أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الهاشم وعلى آله وصحبه وتابعين من هذه إلى يوم الدين. العالمين. ألم لا أيها ما نسينا وكاتب الأفكار لا بأتاشي.
باب الحث على ذكر الله تعالى بعد صلاة الصبح.
جواب حتى على ذكر الله تعالى
بعد صلاة الصبح.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب الحث على ذكر الله تعالى. باب faɗaitarwa kuka ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala ba'da salati subhi, bayan an yi sallar asuba. Idan ya ce ka sani
إلى أن أشرف أوقات الذكر
cewa mafi ɗaukakar lokutan ambatan Allah in dai a yini ne za a mace Allah, wanda a gane yini a shari'a ko rana a shari'a na farawa daga fitowa alfijir haƙƙi zuwa faɗuwar rana.
في النهار
Tun daga fitowa alfijir to an shiga cikin yini a duban shari'a, ba wai sai rana ta fito ba, ba kamar yadda masu falaki su suke ɗaukar cewa a'a sai rana ta fito aka shiga cikin yini ba.
الذكر بعد صلاة الصبح.
To mafi ɗaukakar lokacin da za a ambaci Allah in dai a yini ne, ma'ana daga fitowa alfijir har zuwa faɗuwar rana, shine a tsaya a ambaci Allah bayan an yi sallah asuba. Shi yasa ba wata gwaninta mutum ya sallah asuba a tsaye ba zai koma bacci wai sai rana ta fito, a wannan ba gwaninta ba ce. Ai ka an yi sallah asuba ka tsaya ka ambaci Allah.
نعم.
Yau wasu samu ne ma ka akai lokacin da rana ta fito ko a kai dab da fitowar rana, aƙalla a ce an samu sa'a guda ana ambatan Allah.
وروينا عن أنس رضي الله عنه.
Wanda mu a nan bayan da za a daga fitowa alfijir a ce rana ta fito a ƙasa da awa 1 da minti 8. Ala kulle hali ko tsakanin fitowa alfijir da fitowar rana ya yi ƙasa sosai ya zamo ya ƙure, to baya kasa awa 1 da minti 8. Bar galibi yakan kai awa 1 da minti 10, awa 1 da minti 11. Amma in yi tsawo yakan kai awa 1 da minti 18 a koyaushe. Kuma abin da za a duba a nan shine fitowar alfijir da fitowar rana yana kama da faɗuwar rana da kuma ɓuyan shafaki. Shi yasa in a yau matsalar aka ce ai tsakanin fitowar alfijir da fitowar rana an sami awa 1 da minti 13, to ƙarshen ta ma tsakanin faɗuwar rana da ɓuyan shafaƙi za a samu awa 1 da minti 13, ko ya zamo saboda rana ta karkace ya kai da minti 14, ko a'a da minti 12.
نعم.
Amma dai baya bambanta da fiye da minti 2. Shi a yanda yake tsakanin ɓuyan faɗuwar rana da ɓuyan shafaƙi da kuma fitowar alfijir da fitowar rana kusan daidai suke. In ma an samu bambanci tsakanin su ba a nan ne mu a nan ƙasar ba a wani waje ba, su ba a aura minti 1 ko minti 2.
نعم.
To
Duk 17 aka ce.
na durja 17, kaga kowace durja minti 4, minti 4 sau 17 minti 68 kenan, shi ne awa 1 da minti 8.
Duk 17. Na'am.
Yawwa. Rawaina an ruwaito daga Anas ibn Malik, Allah ya ƙara yadda da shi, a littafin Tirmidhi da waninsa kamar Dabarani, illa ya kashi Dabarani a ruwaya su bayar ne daga Anas, bayar ne daga Abu Umama.
روينا عن أنس رضي الله عنه في كتاب الترمذي وغيره قال
To a kala ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى الفجر في جماعة
wanda ya salla asuba a cikin jama'a, sannan bayan an gama sallar asubar ya zauna yana ta ambatan Allah har rana ta fito,
ثم قعد يذكر الله تعالى حتى تطلع الشمس، ثم صلى ركعتين،
sannan ya sallaci raka'a biyu,
كانت كأجر حجة وعمرة تامة.
sai ya zamo ladan da za a bashi kamar a ce ya je aikin hajji, ya je aikin kura wanda suke duk cikakku cikakku cikakku.
Manzo Allah ya ƙarfafa maganar da maimaita kalmar ta matin ta matin ta matin har sau uku.
قال الترمذي:
A Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne kyakkyawa, a shi kenan za a iya kafa hujja da shi ko da a hukunce hukunce ne, yanda mai misbahu da wani shaɗa yake faɗa: wal husnu kasihati fil hujjati bi wa fi tafawutin fa ala rutani.
حديث حسن. وروينا في كتاب الترمذي وغيره
Mun ruwaito dai a littafin Tirmidhi da waninsa kamar Nasa'i a daga Abu Dharr al-Ghifari, Allah ya kare da a gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce
عن أبي ذر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قال في دبر صلاة الصبح
wanda ya faɗa bayan ya gama sallar asuba, bayan sallar asuba,
وهو ثاني رجليه
alhali yana mai tankwasa kafafunsa, ma'ana bai sauya daga siffar da ya zama tahiya ba,
قبل أن يتكلم
kafin ya faɗi wata magana ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahu al-mulku wa lahu al-hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، عشر مرات،
Ya faɗi wannan, wato alwaya sun nufi da ƙarin biyadihi al-khayr wa huwa ala kulli shay'in qadir, bayan yuhyi wa yumiitu biyadihi al-khayr wa ala kulli shay'in qadir, Ya faɗa haka har sau 10, za a rubuta masa hasana 10,
كتب له عشر حسنات وأمه عنه عشر سيئات
za a shafe masa sayyi'a 10,
ورفع له عشر درجات.
za a ɗaukaka masa daraja 10.
وكان يومه ذلك
Zai zamo a tsawon yinin nan nasa wannan yana cikin kariya daga dukkan abin da ba a so, za a kare shi daga shaiɗan.
في من كل مكروه، وورث من الشيطان، ولم ينبغي لذنب أن يدركه في ذلك
An yi burika hu fi zalika nan, bai kamata ba a ce wani laifi ya riski wanda ya karanta wannan a wannan yinin. Ma'ana kenan duk wani laifi ma da ya sai a gafarta masa.
إلا الشرك بالله.
Sai fa in tare da wani da Allah Tabaraka wa ta'ala, sai fa shi'a laifin da ba a gafartawa.
قال الترمذي.
Wannan hadisin ya zama kenan hujja ne a cewa akan gafarta manyan zunubai ma. Akan yi ayyuka kyawawa wanda zai sabauta a gafarta manyan zunubai. Ba wai ƙananan zunubai kaɗai kyawawan ayyuka suke kankarewa ba, a'a, kyawawan ayyuka sukan kankare manyan zunubai ma.
نعم.
Don ban da shirka, shirka wannan an san daman Allah ba ya gafartawa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha.
قال الترمذي: هذا حديث حسن.
Tirmidhi ya ce a wannan hadisi ne kyakkyawa.
وفي بعض
A sashen nusohin Tirmidhi a wato ingantacce ne ma, wanda shi wannan ita ce wa Abi Anas daga Mahabubi.
صحيح.
Amma aka ce wannan ruwayar a ce hadisi ingantacce ne akwai kuskure, saboda abin da yake akwai a isnadin hadisin akwai Shaharu ibn Haushab. Shaharu ibn Haushab ko an samu saɓani tsakanin malamai a game da aminta shi, wasu sun ce amintacce ne, wasu sun ce ba amintacce ba ne. Haka kuma an samu wani nau'i na inkiɗa'i a isnadin hadisi tsakanin Zaid ibn Abi bai sata da kuma Shahr ibn Haushab, an tare da Abdullah Abdurrahman ibn Husayn. To
وروينا في سنن أبي داود
mun ruwaito a sunan Abi Dawud
عن مسلم بن الحارث التميمي الصحابي
daga Muslim ibn al-Harith at-Tamimi, wanda yake sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam,
رضي الله عنه
Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya karɓo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raɗa masa, ya faɗa masa kamar shi da shi ba wanda yake ji, ya ce da shi:
عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه أسر إليه فقال: إذا انصرفت من صلاة المغرب فقل: اللهم أجرني من النار سبع مرات،
idan kai sallama daga sallar magarba, to ka ce Allahumma ajirni minan nar, ka faɗa haka har sau bakwai, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar har bakwai.
فإنك إذا قلت ذلك
Domin kai in ka haka faɗi wannan, sannan Allah ya kaddara cewa a wannan daren ne za ka mutu,
ثم مت من ليلتك كتب لك جوار منها.
min hatu za a rubuta ma kuɓuta daga wuta, ba kai ba wuta, ka fi ƙarfin wuta.
وإذا صليت الصبح
Idan kai sallah asuba kuma, to shi ma dai ka faɗi haka, ka ce Allahumma ajirni minan nari har sau bakwai.
فقل كذلك، فإنك إن مت من ليلتك
Hakika kai idan ka mutu a Wannan yinin naka za a rubuta ma tsira daga wuta, cewa ka fi ƙarfin wuta.
كتب لك الجوار منها. وروينا في مسند الإمام أحمد
Mun ruwaito a musulun Imam Ahmad da sunanin Ibn Majah da kuma kitab Amal al-Yawmi wal Layla na Ibn Sunni daga Ummu Salama, Allah ya ƙara yadda a gare ta.
وسنن ابن ماجه وكتاب ابن السني عن أم سلمة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا صلى الصبح
Tace Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yayin sallah asuba yakan yi wannan addu'a, yakan ce, ya Ubangiji, ina neman, ina roƙonka ka bani ilimi mai amfani, ka bani aiki da zai zamo ya samu karɓuwa a wajenka, ka hore min arziki wanda yake halal.
قال: اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا.
Mun ruwaito dai a musnadin Imam Ahmad daga Suhaibu, Allah ko a cikin littafin Ibn Sunni, da a cikin littafin Ibn Sunni daga Suhaibu Rumi, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
وروينا فيه عن سهيل رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يحرك شفتيه
cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana motsa leɓansa, yana motsa bakinsa bayan sallah alfijir, bayan sallah asuba da wani abu.
بعد صلاة الفجر بشيء. فقلت: يا رسول الله، ما هذا الذي تقول؟
Yace, ya Rasulullahi, wata magana me kake faɗa ne? Na ga kana motsa baki amma ba na jin abin da kake faɗa, me kake faɗa?
فقال:
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, abin da nake faɗa shine, Ubangiji, da kai ne nake neman yin dabara, duk wata dabara da zan yi to ina nema ka taimake ni a wannan dabara.
اللهم بك وعي وبك أساري
Da kai ne nake timbe, duk wani wanda zan tara ya zamo ka karfafe ni akan tarar da zan masa.
وبك أقاتل.
Da kai ne nake yaƙi, duk wanda zan yaƙe shi ya zama ka karfafe ni akan yaƙe shi.
والأحاديث بمعنى ما ذكرت
Hadisan da suka zo da ma'anar abin nan da na ambata suna da yawa ƙwarai.
كثيرة، وسيأتي في الباب الآتي
Da sannu zai zo a bani mai zuwa min bayanin azkari, daga bayanin zikirai wacce ake faɗarta a farkon yini, da sannu ma ta ƙarru bihi uyun, abin da idanu za ta ji sanyi da shi in Allah ya so, wato abin da zai faranta ran duk wanda ya ji.
من باب الأذكار من باب الأذكار التي تقال في أول النهار ما تقال به الأمور إن شاء الله تعالى. وروينا عن أبي محمد
Mun ruwaito daga Abi Muhammad al-Baghawi a littafin da ya yi na Sharhu Sunna ya ce,
في شرح السنة قال: قال علقمة بن قيس:
Alƙamatun Muqaisin, ɗaya daga cikin gaggan tabi'ai, ya ce,
بلغنا بلغنا أن الأرض تؤد إلى الله تعالى من العالم
Gana gana mun sami labari cewa ƙasa tana kai ƙara, tana ɗaga murya, tana mai kai ƙara zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala min naumatil alimi, daga a ce malami yayi bacci bayan sallah asuba.
إن نومة الأمين بعد صلاة الصبح.
A ce gashi ana ganin malami ne, amma bayan sallah asuba ya kasa zama ya ambaci Allah, ya kwanta bacci, to ƙasa duniya sai ta rinka kai ƙara wajen Allah: Allah, wannan abin da ya bai daɗa mu, ban ji daɗi ba, ban ji daɗi ba.
والله أعلم.
Allah shi ne masani. Wato aka ce domin bayan sallah asuba nan shi ne mafi ɗaukakar yini, shi ne mabuɗin yini, shi yasa ya cancanta a ce an raya shi da ayyukan bi. Idan ku aka za a yi bacci, ai an bar wannan kenan. Kuma ana faɗa wannan lokacin shi ne lokacin da ake raba arziki, wanda yake ya yi bacci ko ya kau da kai daga raba arzikin da shi. Shi yasa wato shi ne sharhin nan a Fituwa Rabbaniya ya ce ya yi wani littafi mai suna Jazirul Gana'i, wato gwaggwaɓar riba, shi ma yusannu fihi iqazun na'im, a cikin guraren da aka sunnanta cewa ka iya tada mai bacci. Asali mutum yana bacci ba daidai ba ne ka tashe shi, amma akwai wasu gurare da in ka ga mutum yana bacci ma daidai ne, bari ma ana neman ka da ka tashe shi.
No.
To shi Ibnu Allah ya bayyana a wannan littafin cewa daidai ne, an sunanta in ka ga wani bacci ba fitowa alfijir to ka tashe shi, in ka ga wani bacci ba fitowa alfijir kafin rana ta fito, saboda abin da aka ruwaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce baccin safe, wato bayan alfijir ya ce to bayan sallah asuba kafin rana ta fito, to bacci a sannan yana tafi da arziki. Duk mai bacci a sannan kamar yana korewa kansa arziki ne. An ruwaito daga sashen magabata Wanda an ce ana zaton Umar ibn Abdul Aziz ne, cewa ya ga wani ɗansa yana bacci bayan sallah asuba kafin rana ta fito. Da ya tada ɗan ya ce, "Ɗana, ka ga a yanzu ne ake raba arziki, ka yadda a raba arziki kana bacci? A ka yadda a raba arziki kana bacci?" A haka nan an ruwaito daga Abbas kamar wannan, Abbas amma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan ruwayar Abbas ya ƙara cewa shi bacci kashi uku ne. Bacci na farko wauta ne, shi ne mutum ya bacci bayan sallar la'asar da kafin rana ta faɗi. Abbas ya ce ba wanda yake bacci a wannan lokacin sai mai maye ko shekar. Ya ce akwai bacci kuma wanda yake ɗabi'a ce mai kyau, shi ne baccin tsakiyar rana. Akwai baccin da yake wauta ne, shi ne bacci bayan sallah asuba. Wannan kenan. Malamai suka ce inda fa ake cewa baccin nan bayan sallah asuba ba daidai ba ne, mutum ya yi shi ba don wani hanzari ba, amma idan akwai wani hanzari kamar wani dalili ya sa bai bacci ba, bai samu bacci da daddare ba, kuma ya zama baccin ya rinjaye shi, to sannan dan ya yi baccin a sannan ba a ce laifi ba ne, ba a ce laifi ba ne. To ya zo a cikin wani littafi a kama sultaniya na Mawardi, ya ce lokacin da Abdullahi Zubairu ya nufin zai rusa Ka'aba don ya sake gina ta, saboda an rusa bango ɗaya daga bangwayenta. Sai ya aika wajen Ubaidu Umair cewa a kira masa shi da safe ne. Sai aka dawo aka ce yau bacci yake. Sai ya aika ya ce ku je ku tashe shi. Da aka tashe shi yanzu ya ce kai da samu labari da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce ya ce ai duniyar nan ƙasa tana kai ƙara zuwa ga Allah daga baccin malamai, tana kai ƙara daga a ce an samu malami yana bacci da safe. Har waito kuma daga Sayyidina Umar yake cewa ku kiyaye baccin safe, domin wato wakaci ne wadda take sawa a game da inda ba a so. Wakaci ne da ke sa rauni, yana cin raunin da take sawa ma raunin mazakuta. Wato kuma ba an faɗi dai maganganu da yawa a kan yin wannan baccin wato bayan safiya. Ba wato mutum ya bacci bayan sallah asuba kafin a ce rana ta fito. Allah ya gane da mu, Allah ya bani ikon tsawa ga inda aka tsaye da mu. Alhamdulillah.
Kan yake maganar da ake ɗazu a kan dukiya kada wani sallah.
Ya.
Ya ɗan ne ko babba ko yaro ko na yaro.
A, ai yaro ba zunubi a kansa ko? Illa iyaka yaro wanda ya umarce shi ya hakan shi ne yake da laifi, amma yaro ai bai da zunubi. Yawa yaro kuma akwai takalifi a kansa bai wuce na mandubi da makaruhi ba ko? Yanda mai maraƙi so da ke faɗa kan kulli fasabiyu fil ladhi bi ghairi ma wajaba wal muharrami. Wajibi ko haramun bai kawa kan yaro, sai dai a ce karahiya ko mandubi kawai. To,
Mutum iya yin ƙalin kenan.
eh?
Liman iya yin ƙalin.
A, maganar ƙyale shi kuma wannan daban, ko da shi din ne ai wannan umarnin ya haɗa hashi. Saboda ko ba komai ma ai dan a koya masa ya kiyaye hucewar nan gaba ko? Idan aka ƙyale yaro inda mai risala yake faɗa ya zama ya tashi da sabawa ta wucewa ta gaban mai sallah, har ya girma ma sai ya dinga ganin haka din ba laifi ba ne ko? Amma in ya zama sanda yake ƙaramin ana nuna masa kuskure ne haka, ai sai ya girma da fahimtar haka ko? To alhamdulillah. Fatiha ɗaya a salatul fatiha uku. Allah ya ba mu fahimta.
Amin.